Al-muharramatu minan nisa ta ɓangaren auren nasu sun kasu kashi biyu. Akwai tahrimun mu'abbad, haramci na har abada, haramun ne ka aure su har abadan abada. Na biyu akwai tahrimun mu'akkat, haramci na wani ɗan lokaci, wanda idan wannan lokacin ya kau ko wannan sababin ya kau, ka iya ka aure su. Ina fatan mun gane. Sannan na daga cikin sababba na haramci na har abada shine aure da aka haramta ta hanyar dangantaka ko kuma sarakutaka ko kuma shayarwa. Duk auren da ko kuma duk matar da alaƙar da kake da ita shine dangantaka ta jini ko kuma sarakutaka ko kuma shayarwa, to waɗannan haramun ne ka aure su haramci na har abada, wanda za mu zo mu ji su ɗaya bayan ɗaya. Na farko, waɗanda aka haramta maka saboda dangantaka da kusanta ta jini, akwai al'ummuhat, iyayenka waɗanda suka haife ka, mahaifiyarka, mahaifiyarta, mahaifiyan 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 mahaifiyarta. Waɗannan duka iyayenka ne, kakanninka ne, babu aure tsakankaninka da su. Ina fatan mun gane. Na biyu sai ‘'ya'yanka, ‘'yarka, ‘'yar ‘'yarka, ‘'yar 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 ‘'yarka, in dai aihuwa ta haɗa ka da ita, to haramun ne aure tsakankaninka da ita. Ina fata mun gane. Na uku su ne al'akhawat, ‘'yan uwanka. Idan aka ce ‘'yan uwanka, yanninka ko kuma ƙanninka, babu aure tsakankaninka da su, haramci ne har abada. Sannan akwai al'ammat. Ammat su ne ‘'yan uwan babanka, sawa'un yanninsa ko ƙanninsa, wannan ma haramci ne na har abada, babu arme tsakankaninka da su. Sannan akwai alkhalat, su ne kaso na biyar. Khalat su ne ‘'yan uwan mahaifiyarka, sawa'un yanninta ko ƙanninta, babu arme tsakankaninka da su. Sannan banatul akhi, banatul akh, ɗiyan ɗan uwa, ɗan uwanka, ƙananka ko wanka, babu arme tsakankaninka da ‘'ya'yansa mata. Wa banatul ukht, da kuma ɗiyan ‘'yar uwa, ‘'yar uwan nan taka ya ce ko ƙanwa. To waɗannan su ne almuharramatu minan nisa da sababi na mi dangantaka, guda bakwai. Waɗannan haramun ne ka arme su, haramci na har abadan abada. Ina fata mun gane.